One Arewa TV.
A yayin da ake ci gaba da samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar nan sakamakon ruwan sama da ake tafkawa kamar da bakin kwarya, wadda yakan yi sanadiyan asaran rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakan ne ma ya faru a jihar Jigawa, inda akalla mutane 30 suka rasa rayukansu sakamakon wani ruwan sama da aka tafka wadda ya janyo ambaliyan ruwa a wayansu ƙananan hukumomi na jihar Jigawa. Rahoton ya kara da cewa bayan ga waɗanda suka rasa rayukansu, akalla mutane 9,366 ne ambaliyan ya raba su da muhallinsu bayan ya mamaye musu gida guda 4,699. Kana akalla gonaki 1,000 ne ambaliyan ruwan ya yi awon gaba da su. Da yake bayani wa manema labarai, babban sakatare na hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar, Dr. Haruna Mairiga, ya ce gwamnatin jiha ta kai ɗauki inda ta tallafa musu da kayayyakin abinci da kuma magunguna a dukkanin inda suka samu mafaka. A yanzu haka dai wanda ambaliyan ya shafe su suna nan suna zaune ne a makarantu na gwamnati a matsayin mafaka na farko kafin a samu musu masuguni. Ambaliyan ruwan dai ya shafe akalla garuruwa guda 90 wadda ya musu barna dukiyoyinsu da kuma gonakinsu. In dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne hukumar kula da yanayi ta kasa ta bayyana cewa akalla wayansu jihohi za su iya fuskantar ambaliyan ruwa, cikinsu har da wayansu ƙananan hukumomi a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Idris Musa Wasai.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.